Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeer Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeer Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Hi. Hi.
Barrister, kin bala'in burge ni yau fa. Seriously, I know we're going to win this case. Ko ma ya aka yi.
Ai bai ga komai ba, kuma wallahi sai ya je prison. Dan sun ga ba ta da gata, shi yasa suke so su lulluɓe zancen. Su ma makarantar da suka so su lulluɓe zancen, I will make sure an rufe wannan makarantar. Haba, wannan zalunci ai yayi yawa.
Sarkin mota, where is our cleaner? Ina mai sharan mu? Yau bai zo aiki ba ne?
Kash, na manta jiya ya kira ni da daddare. Ya ce matarsa ba ta da lafiya, zai kai ta asibiti.
Kuma ba lallai ba ne ya zo ofis yau.
To Allah ya bata lafiya. Amma fa yau kai za ka yi wannan sharar. Aiki ya haɗe maka biyu. To maza a zo a gyaggyara wuri. Ka ga waje duk takardu? Eh, ni ban ma san waye ya zo ya zuzzuba wannan takardu haka ba.
Ai kin san meeting da muka yi jiya da daddaren nan? Kila shine mutane suka
Ai, wurin is very dirty. To, a gyaggyara, a gyaggyara. A shashare. Yawwa. Ai sai ya je prison. Ha.
You live around here?
Not really. I actually visited a friend. I spent the night. So I'm on my way home.
Oh, that's very good.
Lovely car you got.
Oh, thank you.
Wow, your wife must be really enjoying.
No, I don't have a wife. Hey, where's Adam?
Oh, he should be fine. Oh, really? You're not married?
Let me just give you a ride.
Are you serious? Oh! Nice car you got.
Alhamdulillah. Ɗauko wayarka ka ɗau hoton wannan wasiƙa sai ka hankaɗa masa.
Ga takarda nan mun turo miki. In kika buɗe cikin takardar nan za ki ga sunan wanda ya miki fyaɗe.
Na shiga uku. Na shiga uku. Wallahi dama ina zan miki bayani. Bayani kuma inda zaki fahimci abin nan. Ko ba haka ba ne ne, amma wallahi tallahi duk ba haka ba ne. Zan miki bayani irin ta yadda zaki fahimta, na kuma san a matsayin ki na musulma. Amma na san zaki iya yadda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ko ba haka ba ne, Khadija?
Yaya, me ya zafi haka, lafiya kuwa?
Da ina so ne mu tattauna akan matsalar nan.
Wace matsala? Ni fa ba abin da yake damuna.
Ya, wato dama ina ƙoƙarin yi magana ne akan waɗannan mutanen da suke ta kiran kiɗin nan a baya, suka ce za su yi abu, za su yi miki wani abu akan abin da ya same ki a baya. So shi ne ke ta ƙoƙarin mai dan magana akai.
Oh, ni ba su ma sake kira na ba, kuma na sa an yi tracking ma ba a samu ba. Ni wannan magana ma yaya na riga na batta.
Oh, good, good. Wannan shine daman abin da ya dace ga mace irin ki mai hankali da tunani. Kar ki bari wasu su dinga wasa da hankalinki.
A'a, ban gane ka ba.
Mun sake kiran ki ne domin magana akan wanda ya miki fyaɗe.
Kaga, kar ka sake kira na dan Allah. Bana buƙatar jin komai daga gare ku.
Muna so ne mu tona miki asirin sani.
Na gane, bana buƙata ne kawai. Kar ku sake kira ni.
Kin yi daidai, 'yar albarka. Gara ki kai musu haka.
Ni abin da ya biyo da ni ma, na biyo ne dama na yi sallah kafin na wuce.
Tsiyatan ai sun turo. Ai wallahi ji goge shi zan yi. Kai, bari in goge gaba ɗaya, bari in blocking ɗin layin.
Sako ne ya shigo wayata ne?
A eh?
Saboda ina expecting wani sako ne.
Wai a waya?
Eh.
A ba komai. Ma ya duba ban sani ba.
Ashe ma ba sako ba ne.
To, ban ji ban je ban ga wani abin.
Bari in je in yi alwalata.
Ki ma ki sallah kada lokacin ma fa ai mutarinta ya wuce.
Gaskiya ne.
Ina yini?
Yawa sannu.
Ina gajiya.
Ba gajiya. An gaya min kina son gani na? Shine na zo.
Ba tare da bata lokaci ba. Ina son presenting ɗinka a gidanmu cewa kai ne zan aura. Amma business ne za mu yi. No string attached.
Ban gane ba. Abun fa kamar da ɗan ɗaurewar kai a ciki. Ke ba budurwata ba ce.
Kwarai kuwa. And I will never be. Mom ɗita ce ta sa ni a gaba akan rashin aure. Amma ka gane ba son ka nake yi ba. So ban ina son ji naka response ɗin.
To, na fahimce ki. Amma let's talk about money. Kamar nawa zaki bani?
Kamar 500,000 haka.
A yayi, kin san bani da matsala ni, I can do anything for money.
All right.
So no problem.
Ba damuwa.
Baby, amma ta ƙarya.
Eh?
Is it true that you called Matt on his phone?
Yes, I did.
How did you even get his number?
I took it from your phone.
How could you do that? How? Why would you start calling my friend and asking him for money?
Well, because I needed it.
Why didn't you tell me?
Tell you? Didn't I give you my last money this morning for your transportation?
But that shouldn't give you the audacity to start asking my friend that you just met. You know I try my best and I can go to any length to get you the money you so desire.
And put us in more debt? No, that won't solve the problem.
Mashahuri, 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 mashahur.
Is there any food for me? I'm starving.
Mashahuri, mashahuri, mashahur.
Ina so ne mu kawo ƙarshen wannan abin domin so nake mu rufe wannan magana na tsawon har abada.
Ka fi kowa sanin yadda za ka rufe mana baki.
Kuma ma banda abin shi, inda tun fil azal ya ɗauke mu abokan shi kuma ya buɗa mana hanya mun yi arziki, ai da mu ne matakin farko waɗanda za mu tashi kare ka.
Kwarai da gaske.
To amma ba kai ba.
Ina so gane cewar mutunci na da girmana da ƙimata da jama'a suke gani ya wuce duk inda kuke tunani. Jama'a suna kallo na kamar wani miro ne da suke kallo domin su gyara rayuwarsu.
Wannan matsalar ka ce. Yanzu dai menene abin yi?
Zan ba ku naira miliyan 10 domin a rufe wannan magana.
Miliyan 10, miliyan 10. Gaskiya TK, in dai kana son maganan nan ta mutu muris har abada, to miliyan 15 za ka ba mu. Sannan ka ɗauki alkawari duk ƙarshen wata za ka ba mu 2 miliyan. Ma'ana ni miliyan 1, shi miliyan. Amma fa in ka so.
To kai shiru baka ce komai ba. Ka Ai shiru baka ce komai ba fa.
Shikenan.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannunku da zuwa.
Ya sannu.
Sannunku da zuwa. Balbina. Sannu ko? A ganki da bako.
Mom, meet Pele, my new manager. And guess what?
What?
He has paid his dues in fashion business. So how do you see him?
Well, he looks okay. Looking at him like this is okay.
Thank you.
But I have a question for you.
Okay, ma'am.
Have you ever managed any other business before?
Yeah.
Sure?
Yeah.
Because to manage an establishment is not an easy task.
I know, ma.
She's my eye. I would not like anything to happen to her.
Inshallah, I try my best.
Sometimes your best is not enough. You have to do well.
Okay, ma.
Mom. Mom, let me show you some of his fashion designs.
Wow.
How do you see them?
Seriously? You designed this?
Yes, ma'am.
Yes.
Wow. It's a good job.
Mashahuri.
Mama, barka dai.
Barka ka dai.
Da fatan na same ki lafiya.
Lafiya kalau.
Masha Allah. Lafiya lau, mama.
Ga surukinki na kawo miki, kin matsa kika ce na ƙin yin aure. Ba wai na ƙin yi ba ne. Kawai dai ina buƙatan wanda yake so na kuma ina son shi. Shi yasa kuma gashi Allah ya yi na kawo miki surukinki.
Ke ɗan wani gari ne?
A'a, daga me?
Mama, shi ɗin Maiduguri ne.
Daga Maiduguri nake.
Dama ka ji jarma daga irin Borno Borno.
Na zo aiki, na haɗu da Shamsuna. To kuma sai na ga ba wadda nake so kamar ta.
Hakika wannan yarinya ita ce wadda na sha mafarki a kanta. Allah na gode maka. Hakika zuwa na gidan nan zai kasance shine abu mafi girma da daraja a rayuwata.
Alhamdulillah, dama shi guga idan ya daɗe a rijiya to yakan ɗebo ruwa mai yawa. Allah ka nuna min auren ku.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Yau zuciyata kwal, kuma ba wai ina ta faɗa akan rashin dalili ba ne, ke ce babba ya mace a gidan nan.
Gaskiya ne, mama.
Mashahuri ne, ɗana mai daraja ne.
Where have you been?
From my friend's place.
Been calling you. You didn't pick.
Because I don't want to be distracted.
So I'm now a distraction, right?
You can be sometimes.
Yvonne, I'm actually not ready for this. So how was your day?
Good.
I'm so happy you're back. Yvonne, there's something I want to discuss with you, and it's very, very important. I understand what you're going through. I don't want this to be happening again and again. I've been toying with this idea, and I hope you like it.
I love you. But I'm sorry, you don't have a job. No money. Nothing. I'm sorry. This cannot sustain a marriage.
But I have potentials. I assure you I'm going to make it. I'm working hard, extremely. Please, accept this proposal.
Just stop it. I can't help you. I'm sorry. I have to go.
Please, Yvonne.
I am getting late for my party.
Mashahurina, mashahurina, mashahurina.
Hamida, ni na haife ki, na kuma riga na san halinki. Na san abin da za ki iya yi, na san wanda ba za ki iya yi ba. Kuma na san ke yarinya ce mai hankali, mai haƙuri. Saboda haka shi ya sanya na je na taho da Hajiya saboda mu ƙara haƙurƙurtar da ke, ki ci gaba da yin haƙuri kamar yadda kika saba.
Hamida, ki ci gaba da biyayya aure. Kin ji ko? Ki ci gaba da biyayya. In Allah ya yarda mijinki zai dawo.
Insha Allah.
Ki yi haƙuri. Ke mai haƙuri ce. Da haka ki ci gaba da haƙurin nan da kike yi, kin ji? Kar ki yarda da wani kunji kunji da wani jita jita. Ba ruwanki, ki zauna lafiya. Kina ji ko? Ki ci gaba da biyayya aure. Ki ci gaba da biyayya kamar yadda kike yi, ki ƙara. In Allah ya yarda mijinki zai dawo.
Insha Allah.
Kin ji ko? Ki ƙara haƙuri, ke mai haƙuri ce. Kowa ya san cewa kina da haƙuri. Kuma kin ga ɓangaren can gidan dangin mijinki, ƙannansa, duk abin da za su yi miki ba ruwanki da shiga harkar su. Ba ruwanki da su. Kina gefe ɗaya yajin waina, ba abin da idame ki da su. Kin ji kan ko? Ba zuwa gidansu kike ba. To kan ma ki ce za ki je, dama ba zuwan kike ba. To ki nesa da su. Ki nesa nesa da su har Allah ya da miki da mijinki lafiya. Ki ƙara haƙuri, kin ji? Kin ga Mama Khadija, da da ita za mu zo. To ta akwai wani ɗan kes da take yi ne a kotu. Shi isa ba ta zo ba. To amma kin ga da ni kakarki ce. Ba abin da za ki ɓoye min. Haka mahaifiyarki. Wata damuwa an ta dame ki, gaya mana.
Gaskiya.
Har ita Mama Khadija, in kika gaya mata ita ma za ta iya bakin ƙoƙarin ta, kin ji? Ki yi haƙuri, kin ji?
Insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Amin,
Allah ya miki albarka. Allah kuma ya dawo miki da mijinki lafiya.
Amin ya Allah.
Yawwa.
Bari in ɗebo muku drinks ku sha ko?
To.
Da dai zafi ake yi ba don haka ba ai sai ka bayar.
Mana masha wallahi.
Hi.
Hi.
Na ga shigowarki, I guess ke ce ƙanwar Shamsuna?
Yeah.
To, Ta dai gaya min sunanki ba.
Sunana Rania.
Nice name.
Thank you.
Zan iya samun namban ki?
Lamba na?
Ah, no. Kar ki ɗauka fa wani abu ne. Ah, kin san yayar taki Shamsuna, she's busy. Ba kullum sai in ta kiranta ba ta ɗaukan waya. Kin ga haka zan iya kiranki in ya so kya bata. Ko ya kika gani?
To zan baka, amma kuma zan gaya mata cewa ka karɓa lamba na.
Ba matsala. Ah, ni ma sai na gaya mata na baki. Ni ma zan faɗa mata.
Ni wannan guy ne ya zo gurin ki fa ya ce wai in bashi namba na, na bashi namba na.
Ito, there's nothing there. Me ne a ciki ya karɓi numban ki?
Okay. To, ni dai I just want to tell you ne kawai.
Ni dama ya ishe ni. Kin ga ko na samu mai taya ni receiving call.
Ni fa cewa yayi zai kira ni in baki waya.
A ke ma kin san cewa ni am a very busy lady. Ina da time na ɗaukan waya. A yanzu na samu mai taya ni. Yana receiving calls ɗina.
Wa zai dinga taimaka miki?
Ke bana.
Lallai kam. Ni na gaya miki the reason why he said, yeah, why he collected your number, ko na riga na gaya miki shikenan.
A za ki ko taya ni. Bari ki ga in yi gaba. In ya kira, you know what to do.
Mashahuri, mashahuri.
So can I go see him now?
Mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Sanda zuwa Isi.
Lafiya lau.
Ina wuni, ina gajiya.
Ba gajiya a gida.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau. Ah, Tuha, auren mu ya gabato. Amma complaint ɗinki kullum shine ba kya son ki bar gida, ba kya son ki bar gida. Shin idan aka ɗaura mana auren nan a gida za ki zauna?
Ai kuwa kamar ka sani, da ni gaskiya idan aka yi auren nan in baka nan sai dai in dawo gida in zauna. Saboda ba zan iya zama ni kaɗai ba. Because I love my family, bana so in yi nisa da su.
Lallai akwai rigima kenan. Kullum sai mun yi rigima kenan. To!
SD, I'm serious fa, saboda idan har baka amince da wannan maganan ba, zan fara wasu wasun cewa ko na aure ka ba za mu samu farin ciki ba.
A'a. Mai da wukar, kar ki ɗau abin nan da zafi. Ni da abin da kike so shi nake so. Zan iya faranta miki a komai. Kin gane ai. Kar ki wani damu.
To shikenan, na gode.
Yau wato ki ko yanzu kika yi magana ai ko. To ki ce wani abu madam.
Ina son ka.
Ai kin saba gaya min wannan kullum. Ki ƙara cewa wannan yau da yake canja mana.
To na daina son ka.
A'a, to ga ki ce gida so na.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna A bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
So how are you feeling?
I'm getting better.
I've been trying her number since, but she's not picking. I don't think she's close to her phone.
She rejected my proposal. She said no.
Is that the reason why you want to kill yourself?
Max, I just couldn't take it. I wasn't expecting that from her.
But you know people do change. You can change anything.
Yvonne hasn't changed. She still loves me. I can see that in her eyes.
But she rejects you. She tells you no. And she don't even pick your call.
Max, you don't know Yvonne like I do.
Yes, but I know she likes money more than she loves you.
It's just pressure on her. She's a nice girl.
Why is it that you don't use your eyes to see what's before you? In fact,
Max, I have an idea. I want to be dead to Yvonne so that someone somewhere will marry her and show her that love is actually greater than money.
And where do you get these crazy ideas from? And even if you're dead, then who will marry her? No, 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 no. Don't even think about it. Don't even go there.
Max, you are my friend. You can do that for me. Marry her and show her that love supersedes money.
No. Hell no.
I can't do this. And even with all that, how do you intend to get her to marry me? How?
Max, you are rich. At this particular point in time, Yvonne needs money. Look at you. Is there any girl out there who refuse to marry you?
See, no, I won't, and this is final. Please.
You're my friend. I beg you, do this for me.
No, I can't. What will I even tell Laura and Mo? What will I tell them?
Max, they don't have to know. This is between us. Besides, it's going to last for some few months. The doctor is going to be involved and I'm going to summarize everything.
No, I won't. I won't do this. This is final. Please.
Yau ga saƙon naki.
Alright. Wannan wani irin ɗinkuna ne kan wani ɓaram ɓaram? Ai sai a ɗauka a ransa ne. Wannan wani irin ɗinkuna ne? Me zan yi da su wa'ansu ɗinkuna burma burma? To me zan yi da shi? Ba na son irin wannan ɗin.
Sista ɗinki ce ta ce a ɗinkuna haka, shi yasa ne miki.
Sista ta? Ita ta baka ɗinkin? Sista ta daban, ni daban, kowanne da irin nashi ra'ayin. Ka gane? Don haka mai da su zaka je kai ka gyara su ka damu da su. Kuma ai sista ta ce to ta biya ka kuɗin mana.
Karki damu, next time za a gyara insha Allah.
Har dai ka gyara. Baka kalla irin kayana ba ne.
To ai ni ban san kina son irin wayannan ɗinkunan ba. Ai duk mun iya. Ba dai kina so a matse sosai su fita sosai da ya kamata ba?
Ƙwarai da gaske, fitted nake so.
Ai duk mun iya irin wayannan, insha Allah za a
Tun da ka iya, me yana kai tun ta?
Zan gyara insha Allah.
Ka ce min sista to ta biya ka kuɗin wa'annan.
Next time za a gyara insha Allah.
The doctor couldn't believe that I masterminded that crazy idea. I told the doctor that I'm very okay with the decision. Bayan na samu lafiya, ina nan asibiti, sai ne wani tunani, me zai hana ni da Max mu shirya wata drama? Tunda dai ita Yvonne ta nuna shi take so saboda dukiyarsa. A yi ƙarya kawai na mutu, sai ya ji shi aure ta, auren ƙarya, amma zai nisance ta. Idan ya aure ta, ya koya mata hankali, ya ba ta wahala domin ta gane shi zaman aure ba wai kawai saboda kuɗi ake yin sa ba. Max da ƙyar ya yadda, domin shi ma yana tsoro kada budurwarsa Laura ta dawo ta same su a cikin wannan yanayi. Bai san me zai ce mata ba, amma dai na roƙe shi akan yi ƙoƙari ya hakan, wanda shi ne kawai zai iya gyara min rayuwata ta dawo tana sona. Da ƙyar yadda.
Abin da ya sa na kira ki, na san kina ɗaya daga cikin manyan MC'n da ake gayyata bukukkuna manya a garin nan. Ina so in kece raini, abin da nake so da in yi babu dama, amma yanzu damar ta zo min. Na so a ce na fantama, na yi suna a cikin matan garin nan, saboda ado da ƙwalisa, amma marigayi ya taka min birki. Yanzu abin da nake so da ke MC, ina so duk inda ake wani babban biki a garin nan, ki dinga sanar da ni. Sannan ki nemo min invitation card, ki dinga gayyata na, zan dinga ado na ƙwalisa ina zuwa, kuma zan dinga biyan ki. Burina kuma a ce kwalliyar da zan yi ya fi na amaryar, ya fi kuma na uwar amarya kyau.
Babu damuwa Ajiya, an gama. Kin san babu abin da za ki nema a wurina in kasa miki. Ki ma shirya, wannan Asabar akwai bikin da za a yi na Alhaji mai canja dala. Yassa za ta auri wani babba ne sosai kuma mai kuɗi ne. Ki shirya ki shigo, ina ciki zan fara miki kirari. Duk wanda ba su san ki ba dole ne su juyo su kalle ki, kuma a ranan za su san ki.
Wannan Asabar ɗin?
Mom. Is this necessary? Ki ci kwalliya ki je bikin da ba a gayyace ki ba?
Get out of my sight! Ke kika haife ni ko ni na haife ki? Look at her. Muna magana.
Mashahuri, mashahuri, mashahuri na.
Hey. How are you? Sit.
What happened before? I've been trying to reach you, but...
He was my friend.
Who was?
Adams, of course. Who else?
Of course, Adam is your friend. What does Adam got to do with you not being available?
Don't get it. You don't know?
Know what?
You don't know that Adams is dead?
What? This is a joke, right?
Died of a heart attack. The last time I met him, he was gasping.
I saw him doing that, and I thought he was playing. Ah, that's sad. And he died, Richard.
Is that all you have to say?
What else do I have to say? I mean, it's true, but life has to go on. Go eat some food.
I've lost my appetite.
Okay, let me go help you eat.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, mashahuri.
Kina ji Benezo? Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba, sannan kuma bana son namiji mai yawan magana, sannan
Haba Ra'isa, ya isa mana, you are too choosy. Me kaza da kaza da kaza, ina zaki samu all qualities ɗin nan a gurin namiji guda ɗaya? Ina ganin it's not possible.
Benazir za ta iya samun mana idan har ta natsu ta bincika.
Tuha, ki daina encouraging ɗinta, because in ka ce sai namiji mai kaza da kaza ne, to ba za ka taɓa aure ba. Ke fa yanzu aure zaki ce all qualities ɗin take so Sadiku na da shi ne?
A'a, gan ma ki haɗa ni da Ra'isa, ni ban ce sai namiji mai kaza da kaza ba. Kawai abin da nake so in aure namijin da ba zai takura ni ba. Kawai shine abin.
Allah ya bai ƙyale ta Tuha. Wannan hiran ba irin naki ba ne ba. Ɗazu na ji an ce Sani tafi da yazo.
Ah, my heart, ka ji sunan ɗan albarka. Sani tafi da nawa ni kaɗai, one in a million. Kamili na Benazir, raba mu sai Allah.
Kin ji fa.
Gaskiya tunda nake ban taɓa jin budurwa ta koɗa saurayi kamar ki ba.
A haka Max da budurwata Yvonne na sa su suka yi auren ƙarya duk don ya koya mata hankali.
You guys do not even come to my wedding and you're just giving me excuses. Okay. Excuse me, what do you want from me?
I want what every normal couple wants on their wedding night.
Neither of us has been married before. So how do you expect us to know what normal people do on their first night?
But Max.
But what? And I think the best thing is for us to sleep after attending so many ceremonies, and we retire to our bed and sleep because we have forever to do whatever.
It's not like we had a normal wedding.
And that is why we shouldn't do what normal people do on their normal wedding and sleep. Please.
Hello, baby. Ya kake? Lafiya na ƙalau, ya garin? Ah, baby, antina na kira na, zan kira ka, ina zuwa. Hello, baby. Haba kai sisin kalbi na, me yasa kwana biyu ba ka kira na? Me yasa mana? Wururi, da gaske za mu fita? Ah, to ba matsala.
Tutu. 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 Hey, ọmọ mà ti sọ̀rọ̀ ẹ̀ dájá sádùúgbò. Ẹ máa gbà mí. Tutu, kin mai da kanki balagaza a anguwa? Kin san tun da na tsaya na ta kallon ki? Wannan ya kira ki, wancan ya kira ki. Waye ce miki duk wannan abubuwan shine farin jini? Eh? Tutu. Eh, mo máa ń sọ fún ẹ tó. Mo máa ń sọ fún ẹ tó bá máa gbóyún ìyàwó ká mi mọ́lé. Mo máa ń sọ fún ẹ tó, Tutu.
Momi, wallahi sharri suke yi min saboda duk na fi su farin jini da suna. Momi, ni ba na son kina ɗaukan ƙananan maganganun nan.
Wannan da na gani da ido na fa. Wa ya ce miki tara samari shine farin jini? Eh, Tutu. Kin mai da kanki karya? Wannan ya kira ki, wancan ya kira ki? Shine farin jini a wajenki? Maimako ki ja ajinki ki rake kanki a matsayin ya mace. Eh? To ni dai na giya miki. Owó tí mo ní ni mo yẹ ẹyẹn, tó bá wùn ẹ́ kó gbọ́, tó bá wùn ẹ́ kó má gbọ́. Ó kù sí ẹ lọ́wọ́, ṣáà má gbóyún ìyàwó ká mi mọ́lé. N tí máa sọ ni mo ti sọ yìí. Ó kù sí ẹ lọ́wọ́.
Kawai saboda hassada. Kawai sai a zo a zauna ana wani gaya mama na ƙarya da gaskiya dai farin jini yana fi su babu yanda za a yi.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tambaya da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Kada fa Max ya ci amana ta abin wasa ya zama gaske. Hakika ina son Yvonne. Shi yasa na ɗauki wannan matakin domin ta gane kuɗi ba shine farin cikin aure ba. To amma idan shi ya fara santa da gaske, Zai iya ƙin rabuwa da ita fa saɓanin yadda muka shirya. Tabbas haka idan ya kasance, billahi lazi rigima za ta ɓarke tsakaninmu wanda ba zai ƙare ba har abada. Saboda yadda nake son Yvonne, ka ina bai ma isa ya haka.
Ki shigo mana, kin tsaya kina sanyin jiki, ai ni yau duniya ta min daɗi ne abin da raina yake so.
Hajjaju Makatu. Sai maganganu ake ta yi, yau ke ce kika cinye komai.
Ai ni na san ni ce na cinye. Kin san abin da ya bani mamaki? Bukata ta ta biya, na je har amarya harara ta take, amma ko kallon ta ban yi ba saboda na cimma abin da na je nema.
Ta bani mamaki sosai.
Ni?
Uwar amaryan cewa ta yi, wace ce ke? Wa ma ya gayyace ki ma ki ma zo bikin, ina miki kirari. Sai ta ce kan na ma ƙara kiran sunan ki.
Bata san wace ce Hajja Gana ba, take cewa wane ne ya gayyace ni bikin? Ai dai duniya ta min daɗi saboda har mata zuwa suka yi suna karɓar lamba ta don su yi ƙawance da ni. Saboda haka na gama wannan, sai dai next target. Biki dai na cinye, kuma daga yau suna na Hajja Gana cinye biki.
MC, sai nake ganin kamar abin da kuke bai kamata ba. Ta yaya mutum zai shirya biki daidai ƙarfinsa, sannan ku kuma ku je ku yi overdressing don ku cinye shi? Yanzu kun an muku haka za ku ji daɗi ne?
Ke dalla rabu da ita, saurare ni ina miki magana. Ni dai na cinye biki, daga yau sunana Hajja Gane cinye biki. Saboda haka ma ni bari in je ɗaki na in huta. Ci kuɗi na san raina.
I know you will need this. Use it to take care of yourself while I'm at work.
Oh, Rania, hi.
Bari in kira
Ah, no. Ke na zo gani.
Okay. Ai, matsalan kuɗin baya ƙarewa.
No, ba akan wannan ba ne, ba akan ni da Shamsuna ba ne. Raniya, ba ɓoye-ɓoye. Tunda na ganki nake son ki. Na daɗe, in fact, bari in gaya miki wani abu, idan na rufe idona ina tunanin wace irin mace nake so na ga ina rayuwa da ita. Ke nake gani, kuma ranar da na zo kin tuna sai ga ki.
Wai Jarma, hankalin ka dai ko? Wani irin magana ne wannan? Kana so na, kana son sissata? How is that possible?
Ki bar zancen Shamsuna, ki bar zancen ta. Bari in gaya miki, akwai wani abu da baki sani ba. Shamsuna, a tafiyan mu akwai gabar da za mu kai, rabuwa za mu. Ke kuma ina tunani rayuwar da za mu yi har abada, har aure.
Ka ganin nan, you guys are driving me crazy. Na kasa gane me problem ɗin ku ni.
Just do this one favor for me. In kin shiga kin samu Shamsuna, ki ce mata ga abin da na faɗa. Idan har ta ce miki bata yadda ba, kada ki sake ɗaukan wayana. Agreed?
Kai, ni fa Jarma, you guys are trying to drive me crazy. Ban gane in je in tambaye ta ba. Maganar so kuke tsakana da kai ba. Tun daga farko na yi sense duk wani abu. Kawai the point is ba zai iya faruwa tsakanina da kai ba. I don't have to go and ask her. Ba wannan magana. Sai an jima.
Hello? I told you in my record label, we don't do it that way. What we normally do is we pay for the artist. When we have a deal, we agree to pay an artist. That's all. We've done our part. Good. Thank you. Yvonne, what is it? What do you want? Yvonne, you called me five times, or eight times, I'll say. I did not pick. Doesn't that give you an idea that I'm very, very busy? I'm in a meeting and I have to like excuse them just to talk to you. Now, can you just please tell me what it is so that I'll go back?
Are you that jobless? Don't you have anything to do at home? Instead of just lazing around, why don't you get yourself a job? Do something with your life. Bye-bye.
Labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na
Yvonne, please stop calling me. Oh, bro. So it's you.
How was it?
Very, very bad. Hey, let me just tell you, this whole plan is a very, very bad idea. It sucks.
Don't even try to back out.
As in how? I can back out anytime. I can back out anytime I want to.
What is my son backing away from?
Oh, mommy. What a surprise.
That is why it's a surprise.
I never knew you'd be coming in.
That is why it's a surprise. You never see it coming.
Oh, it's just a personal project that I'm tired of.
You know my advice? You should never back out. Oh, by the way, I heard you've been away for a while.
To where?
You tell me.
Oh, not just busy with some things, but I've been around, Mom.
Anyway, there's this transaction I have on my table. I want you to come over and do something about it.
Okay, I'll be with you immediately after. Thank you, Mom. Ah, okay. Just.
Aisha Suna. Aisha Suna. Wai can you imagine wai Jarma wai ya zo ya same ni wai yana suna, he even had the guts to tell me that?
Akwai wani abu ne?
Ban gane ba.
As you can see, I am very busy. Please love him back. Or do whatever pleases you. Kin ji?
I don't understand. Kin kawo shi gida fa a yi magana as in kin introducing din shi gida as wanda zaki aura, you telling me to love him? I don't get it. Ban gane ba.
You won't understand. The more you look, the less you see.
Mashahuri na kai na ba soyayya ta. Mashahuri na kai ne makabulina.
Akwai yarinya da nake so na haɗa ku da ita.
Hidin kuma?
Kwarai kuwa. Kuma ai shekarunka sun ja. Kuma ya kamata a ce ka yi aure. Tunda kana da yadda za ka yi ka riƙe mata. Kana da lafiya da rufin asirin da za ka iya zama da mace.
Amma ai kin san
Ana so na ji komai. Yarinya ce mai hankali. Iyayenta mutanen kirki sun samu tarbiyya, kuma uwarta ƙawata ce. Sunanta kuma Safina. Tsaya ka ganta. Ka ganta. Karɓi man ka kalliya.
Na gani ai, na gani, ga ta nan.
Ajagana. An yi biki, an yi taro ya watse lafiya. Kuma ni na ji shiru ba a ce min ga kaso na ba.
Me kake so in ce maka?
Ina nufin Alhaji ya mutu. An ba ki gadonki da ke da na yarki. Ni kuma har yanzu ba ku zo kun ce min ga kaso na ba.
Zaman jira kake? Za ka daɗe kana jira har da kai a wannan rabon gadon da aka yi?
Hajagana? To, ko sai na tuna miki tarihi ne. Kar ki mance fa mata ta ce ki na saki saboda wannan tsarin da muka yi ni da ke, na yi maki kamfen a wajen Alhaji. Har ya aure ki kuma da cikin 'yata Benazir kika shigo gidan nan. Yau saboda Alhajin ya mutu an ba ku gado kike son ki cikin manta da ni?
A da nake matarka, yanzu ba matarka bace, kuma kamfen wannan son duniyanka ne yasa ka sa kanka. Saboda haka bakka da wani gado a cikin wannan gadon, ba zan baka ba, kuma idan na baka Allah ya tsine min, sai dai mu buga duk abin da za mu buga da kai.
Hajiya Gana, yana da kyau idan mumini ya yi alkawari ya cika alkawari. Ni da ke muka tsara abin nan. Kada duniyar ta samu Hajiya Gana ki manta da.
Babu wata yaudarar da zaka min bayan cutar da ka min, Ka sa ni na zama muguwa, ai ni na tuba da irin wa'annan mugayen aƙidan. Saboda haka sai ka haƙura ka cire ranka akan wannan kuɗi, ni da 'yata aka ba. To banda ma abinka da rashin hankali irin taka, 'ya mace gadon guda nawa ne? To wallahi idan na baka ₦5, Allah ya tsine min, na gwammace in mutu ka rasa inda kuɗin yake. Ba zan baka ko kobo ba, sai dai ka yi abin da za ka yi.
It's alright. Tsohuwar matata ce ke. Kin sani, na sani, na san ki, kin sani. Akwai yiwuwar mu koma mu ci gaba da auratayya?
Ka sake ka ƙara maimaita min wannan sabon, ai na fi ƙarfin ka. Kana gyara mijin nawa zan aure ka? Baka san me kake yi ba. Ni za ka janyo duniya ta zaga? Allah ya sawwaƙe in aure ka. Ai ni kuɗana sun ishe ni fama da duniya, me zan yi da kai?
Hajagana? Ina ta yi maki maganganu a hankali a hankali saboda gida ne na taron jama'a. Amma kina ta ɗaga murya wanda a lokacin da kike aure na ba ki min wannan ba, sai yanzu dan kuɗi sun samu.
Daman ka taɓa ganin mutum ya samu kuɗi ya sassauda kalamansa? Barin da na san agunka ban samu ba, kuma yanzu na samu, ai dole in canja. Ka tashi ka fita kada kishiyoyi na su san me ake yi, kar ka janyo min jarfa. Kuma bari in gaya ma, an dai ka ganna a lahira kai na aka yi. Za ka tashi ka fita ko sai na nuna maka rashin alkawarin bana ƙaunar ka.
To shikenan, kin yi ƙoƙari. Benazir ‘yata ce. Ina buƙatar ‘yata da abin da ta gada. Ai ina da iko da su ko, tunda kin san ‘yata ce.
Da baka da hankali, baka san me kake ba, sai ka je ka yaɗa wa duniya. Yarka ce? Ai ta zama yar Alhaji. Gangancin da kai ka banni na shigo da cikin nan. Zaka tashi ka fita ko sai raina ya ɓace? Yadda idan ta ganka a hanya za ta iya marin ka ko ta zage ka idan ka ce babanta ne kai. To gaya wa duniya kai za a zaga, ni mace ce, zan iya yin komai akan kuɗi. Ba za a ga rashin hankali na ba sai naka.
Zan tashi, amma ki sani ni ne Bala, kuma kin san waye Bala. Idan har zan iya sadaukar da ke a wani ƙato saboda duniya, to zan iya yin komai saboda duniyar in mallake ta. Kar ki ɗauka kin ci banza, Hajja. Ki rubuta ki aje. Na rantse da Ubangijin Musulunci, sai na yi kuɗi, sai na dawo na yaƙe ki, sai ne maki fata-fata.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji ƙan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi.
Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar olsa kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar olsa. Olsa ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maradi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai ƙare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
So bai da sabo in yauce ba zai dawo ba.
Ina mashahuri ne.
Mai suna mashahuri.
Mashahuri. Ita rayuwa ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace.
In ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Sai wata rana so ba zai dawo ba.
Ban yi zaton haka nan ba, abin da na yi ba.